A zamanin Umar ɗan Khattab, wasu mutane uku suka zo masa suna riƙe da wani saurayi. Suka ce, "Ya Amirul Mu'minin, wannan mutumin ya kashe mana mahaifinmu." Umar ya ce, "Kai don me ka kashe musu uba?" Sai saurayi ya ce, "Ni makiyayi ne, raƙumata ce ta ci itaciyar gonar mahaifinsu, sai mahaifinsu ya bugi raƙumin da dutse, raƙumata ta mutu, ni kuma na ɗauki dutsen na buge shi ya mutu." Umar ya ce, "Saboda haka to zan sai da haddi a kanka." Sai saurayi ya ce, "Ka saurara mini kwana 3, mahaifina ya mutu ya bar ni da ƙanwata da kuma dukiya, idan ka kashe ni dukiyar da ‘'yar uwata za su tozarta." Umar ya ce, "Wa zai lamunce ka?" Sai saurayi ya duba cikin mutane sai ya nuna sahabi Abu Dar. Umar ya ce, "Ka lamunce masa ya Abadar?" Sai Abu Dar ya ce, "Na'am." Umar ya ce, "Baka san mutum ba, ka lamunce. To idan ya gudu, haddi zai koma kanka." Abu Dar ya ce, "Na yarda." Saurayi ya tafi, aka kwana 2, an shiga na uku, saurayi bai zo ba. Hankalin kowa ya tashi akan Abu Darri kar haddi ya koma kansa. Kafin sallar magariba sai ga saurayi ya zo a gajiye ya tsaya a gaban Khalifa Umar. Saurayi ya ce, "Na miƙa dukiyar ga kawuna, yanzu ina hannunka ka tsaida haddi a kaina." Cikin mamaki Umar ya ce, "Me ya dawo da kai bayan ka sami dama da za ka iya gudu abinka?" Sai saurayi ya ce, "Na ji tsoro kar a ce cika alkawari ya ƙare cikin mutane." Umar ya juya ga Abu Dar ya ce, "Me yasa ka lamunce masa?" Abu Dar ya ce, "Na ji tsoro kar a ce alkhairi ya ƙare a cikin mutane." Wannan jawabin ya yi tasiri ga masu neman jinin ubansu, suka ce sun yafe wa saurayin. Umar ya ce, "Don me?" Suka ce, "Muna tsoro kar a ce afuwa ta ƙare cikin mutane. Ni kuma na tura maka wannan tunatarwar ne saboda kar a ce tunatarwa a cikin al'umma yaɗa da'awa ya ƙare a cikin mutane." Wassalamu alaikum. Sunana Muhammad AC daga AC Islamic TV.
وأصوغ من عزم الرجال مجال، أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا، فأكون